Ala khairi khalqillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan yammaci na Juma'a, a daidai wannan lokaci muke dan gabatar da wata nasiha zuwa ga wani bawan Allah da na ga bidiyonsa wanda Sheikh Malam Kakis ya tura min. Ya yi wata magana wacce lallai akwai gyara a cikinta, kuma tana buƙatar a yi maza-maza a nabbahar da shi wanda ya wannan maganar, ya maza-maza ya je ya janye wannan maganar tasa. Kuskure ce, kuma kuskure mai girma wanda bai dace ga ɗalibin ilimi ya faɗi wannan kalmar da ya faɗa ba. Tare da ababin wala Allah mu ce kyautata zato, ƙila ba haka ya nufata ba, so yake nuna cewa aiki da sunnan Annabi sallam abu ne mai girma, amma sai kuskure kuma ya manta da cewa shi wanda ya ɗabbaka ya koyar da sunna ɗin yana da haƙoƙi masu yawa wanda wajibi ne musulmi duk inda yake sai ya kula da su, kuma sai ya yi taka tsantsan. In ba haka ba zai faɗa ƙarƙashin munana ladabi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ma bata bayi zuwa ga abin da ya fi haka muni ba. Kira ne da jan hankali zuwa ga kuma dukkanin wani wanda zai magana akan janibi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne, tilas ne ya dinga kiwatar kalmomi da lafuzza da jimloli masu tsadar gaske waɗanda suke taushe da suke kunshe da ladabi da girmama da mutuntawa a haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba na son in saka bidiyonsa ko hotonsa ba don komai ba. Abin da nake nufi da wannan bayanin nawa shine jan hankali da nasiha, baya nufin wato kunyatarwa ko kuma tozartarwa, sai dai kawai na tabbatar ya fada wani rami da ba a iya mudahana, ba a iya tarayya da duk wanda i wannan abin, sai dai a ja masa hankali. Idan Allah ya sa ya fahimci kuskuren da i, shikenan sai ya janye kalmominsa. In bai fahimta ba, to daga nan ne duk abin da za ka gaya masa baya buƙatar rarrashi, baya buƙatar kuma jan hankali. Abu na farko, abin da ya faɗa ɗin zan faɗe shi ba don raina yana so ba, shine cewa kuna cewa masu kamar masu cewa Allah ya sa annabi ya cece mu, Allah ya sa mu ga annabi, kai Allah ya sa mu ga annabi, to in kun ga annabin me zai muku? Wannan lafazin bai dace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma bai dace ga ɗalibin ilimi ya saki bakinsa haka a game da annabi ba. Lafazin cewa Allah ya sa mu ga annabi bai saba wa aqida ba, bai saba karantarwa ba, bal ma abu ne wanda yake nuna cikar imani, mutum ya je yana sha'awar ganin wanda ya yi da'awa da tallan wannan addinin na musulunci, kuma tare da haka ba tare da ka bar aiki da abin da annabi ya zo da shi ba. Wato abin da nake so in ce guda biyu ne a daidai nan. Abu na farko, har abada da kwaɗayinka na son ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam lada ne, alkhairi ne, kuma abu ne wanda ya dace da mumini mai son annabi na gaskiya ya je yana kwaɗayin ganin annabi. Kuma hakan baya rushe ka ɗabbaka sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene damuwarka ya kai ɗan uwa? Menene tashin hankalinka? Menene abin da zai rage ka? Me wannan maganar taka za ta ƙarar idan har mutum yana sha'awar ya ga annabi kuma yana aiki da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko wanda bai baya ma ɗabbaka sunna, in yaji yana son annabi, kai wannan me zai rage ka ko me zai kare ka? In an ga annabi, menene aibin? Menene illar? Menene matsalar? Menene matsalar ka kai idan mutum ya ji yana shauƙin ya ga annabi? Me hakan zai cutar da kai a aƙidarka? A ina hakan ya saba wa sunna son ganin annabi? A ina ya saba wa Qur'ani so in ga annabi ko ka ga annabi ko ya ga annabi? Yanzu in an tambaye ka kai mai wannan bayanin, shin kana son ganin annabi, me zaka ce? Na tabbata zaka ce kana son ganin annabi. In ko haka ne amsar ka, kana son ganin annabi, me yasa zaka zo kai wannan maganar? Kai yanzu idan wani yana tafiya kaji ya ce ni ba na son ganin annabi kawai zan, amma zan dinga aikata sunnar annabi, ba ka ganin akwai tuhuma da za ka yi wa wannan mutumin, tuhumar da ta kai ka ce ba za ka ƙara masa magana har abada ba? Wallahi duk idan da baya son ganin annabi, Allah ya wadaransa, kowa yake ɗauke da idan. Duk idan da baya ƙaunar ya ga manzon Allah, Allah ka soke idanunsa. Duk idan da baya son ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah, Ibnu Baz, Allah ya masa rahama, Aka ce ka daɗe baka da ido, da Allah zai da maka da ido me kake so? Ibn Baz ya ce wallahi a yanzu a raye abin da ake iya gani, Ibn Baz ya ce da zan so Allah ya sa in ga Ka'aba kawai. Me yasa ya faɗi wannan? A lokacin rayuwarsa da annabi yana da rai, wallahi al'azim Ibn Baz zai ce maka ba abin da nake so in gani kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a yanzu abin da yake so i gani a gabansa Ka'aba, Ka'aba, ya ga Ka'aba. Saboda me? Alakarta da addini. To ina ga wanda ya koyar da yanda ake ɗawafi a Ka'aba, ina ga wanda ya koyar da yanda ake yi wa Allah sallah. Ita kanta sallan nan fa sai da aka fara yin shahidul ayn, shaida na ganin da ido yaya ake yin ta, aka rawaito ma ita har kake iya ganin ta. Almajiran farko da ido da ilimi da ƙwaƙwalwa suka dinga a rawaito maka yaya annabi yake, yaya addinin annabi yake. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai da aka ga yaya annabin yi sallah sannan suka rawaito suka gaya maka yadda annabin yi sallah, yaya yi hajji. Sannan yanzu in ka zo ake jan ka duk ilimin ka, in ka je aikin hajji sai ka samu wani ya nuna ma ga yanda aka yi, yayin da aka yi. Saboda kamar ka ce abun ne, abu ne musalsal musalsalin qul ma ala wasfi'ata mithlu ama wallahi an banil fata kadhaka qad haddathanihi qa'ima aw ba'da an haddathani tabassama haddathanihi tabassama tabassama. To kaga kenan wannan ya nuna maka me? Ashe a cikin addini ana buƙatar wani abu ka gan shi yaya aka ma ɗabbaƙa, sannan ka iya yi, sannan ka ɗabbaƙar da shi, sannan ka yi shi yadda ake so. To annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ganin sa fa ake magana, dan uwa mai daraja, ba fa kamar ganin babanka ko babana ba ne, ko babarka ko babata ba ne ba fa. Duk duniya ba abin da ake so a gani kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na farko mu koma cikin a ilmance, ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, hadisi ingantacce na kwaɗayi da shauƙin ganin annabi ɗin. Manzo Allah da kansa yake cewa min ashaddi ummati li mahabbatan, daga cikin wanda suke da tsananin ƙaunar su ganni, masu tsananin sona a cikin mutane, min ashaddi ummati li mahabbatan, wa'anda suke da tsananin ƙauna a gare ni, unasun, su ne wasu mutane, yakununa ba'adi, wanda za su kasance za su wanzu su bayyana a bayana. Yawaddu ahaduhum, ɗaya daga cikinsu yana kwaɗayi, laura'ani bi ahalihi wa malihi, zai kwaɗayin ina ma a ce ya ganni ni annabi Muhammad, bi ahalihi, ta hanyar ba da fansar iyalansa, wa malihi, da ba da fansar dukiyarsa gaba ɗaya. Idan duk Kano dukiyarka ce, ya cancanta imaninka bai cika ba sai ka ji kana jin a ranka za ka iya ba da ita don ka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan duk Kano danginka ne, za ka iya bayarwa don ka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kenan. Abu na biyu, za ka iya haɗa tsakanin iyalan naka da dukiyar taka ka ba da ita ka cokan don ka ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, annabin jin kai, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Mi duba zuwa ga wannan hadisi na Abu Huraira, min ashaddi ummati li mahabbatan unasun yakununa me, yakununa me? Annabi ya ce ba'adi, za su zo wa'annan mutanen a bayana ne. Da me za a gane wannan mutanen? Tsananin san annabi da suke da shi shine ya waddu ahaduhum, ɗayansu yana buri da kwaɗayin cewa laura ani bi ahlihi wa malihi. Subhanallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk duniya muna da abin da muke so mu gani sama da annabi, ko muna da wani abu da muka mallaka mafi tsada da ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ba mu da shi, ba mu mallaka ba, kuma ba za mu mallaka ba. Shine ƙololuwar abu mafi tsada da muke takama da shi, da Allah ya zaɓi wannan al'ummar ya ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan uwa da kai wannan bayani, saurara ka ji mai Imamun Nawawi, Allah ya ƙara masa yarda, ya sharhin wannan hadisin. Ya ce fihi dalilun ala kamali mahabbatihim lahu. Wa'annan mutanen, wannan hadisin yana nuna dalili game da wa'annan mutanen soyayya su ta cika zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa siddiqi imanihim, Da kuma cikar gaskiyar imaninsu, wa tamannihim ru'yatahu, kuma da buri da kwaɗayi da suke da fata na cewa su ga annabi, ma'a bazli aghla ma yakunu, tare da me ma yakuna kenan, tare da me za su iya ba da abin da suka mallaka mafi tsada, ma'a bazli aghla ma yamlikuna, ma yamlikuna, ma yamlikuna, tare da cewa za su iya ba da mafi tsadar abin da suka mallaka don su ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za su ba da mafi tsadar abin da suka mallaka don su ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'a bazli aghla ma yamlikuna, za su iya sadaukar da mafi tsadar abin da suka mallaka don su ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alqadi Iyad yake cewa wa min mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam an yatamanna almu'minu ru'yatahu, yana daga cikin soyayyar annabi mumini ya je yana kwaɗayin ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yashtaqa ilaihi, yaji kuma yana shauƙin ganin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kuma yawaita yin salati zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa ash-shauqu ila liqa'ihi sallallahu alaihi wasallam, ash-shauqu ila liqa'ihi sallallahu alaihi wasallam, shauƙi da mutum zai samu na san haɗuwa da annabi, min akmali anwa'il mahabbati, yana daga cikin nau'in cikar soyayyar ɗan adam zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa dalilu sidiqiha, kuma dalili ne da yake nuna gaskiyar san da yake wa annabi. Yace duk wanda baya buri da kwaɗayin ya ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a mafarkinsa a rayuwarsa ta duniya, ya ce soyayyarsa zuwa ga annabi ba cikakkiya ba ce ba. Ya ‘yan uwa masu daraja, Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, wani ya tambaye shi cewa yaya soyayyar ku take zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ga amsar da Sayyidina Ali ya bashi, yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahabba ilaina min amwalina. Yace wallahi mun fi san annabi sallallahu alaihi wasallam sama da dukiyoyinmu, wa auladina, da ƴaƴayenmu, wa aba'ina, da iyayenmu mazansu da mata. Wa kana ahabba ilaina min al-ma'il baridi ala dhama. Yace wallahi mun fi san annabi sama da ruwa mai sanyi a lokacin da ake tsananin kishirwa. Ka ji fa, ahabba ilaina min al-ma'il baridi ala dhama'i, mun fi san annabi sama da ruwa mai sanyi a lokacin da ake cikin garjin rana, makogaro ya bushe, yawu ya fara zama kumfa, mutum yana jin ɗanɗana ɗanɗanon mutuwa, amma ya fi sha'awar ya ga annabi a wannan mintunan sama da a bashi ruwan da zai kurɓa rayu. Wannan shine soyayyar su Sayyidina Ali zuwa ga annabi. Dole ne mu ji muna son annabi, muna kuma shauki, muna tsima akan matsayi da martaba da Allah ya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka tsone idan wanda baya jin sha'awa da kwaɗayin ganin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka sa masa yana, Allah ka sa masa makanta, Allah ka sa masa duhun da babu yayewa har ranar gobe kiyama, wanda duk baya ƙaunar ya ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menene amfanin idan da ba zai so ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ido fa, ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan me annabi zai mana? Yaushe za a yi wannan tambayar? In mun ga annabi me zai mana? Abubuwan ku da annabi zai mana in mun gan shi, to ba mu gan shi ba ma yayi mana abubuwan da har abada ba za mu manta ba. Ina kuma ga mun gan shi ido da ido, akalla za ka rungume shi. Akwai sahabin fa da baya iya bacci, yace sai na zo na ga annabi. In ya dawo sai ya sake jin bacci ya bar idanuwansa har sai ya zo ya ga annabi. Malamai suna irga shi a matsayin mai shauki da ƙaunar annabi, har san da sai da annabi ya ce masa almar'u ma'aman ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da wanda yake shauƙi yake so ranar gobe kiyama. Sannan ne hankali da Allah ya saukar da waccan ayar cewa wanda ya so, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sahabbai suka ce wannan ayar ta kwantar mana da hankali cewa muna tare da masoyin mu ranar gobe kiyama. Wannan ayar ta kwantar mana da hankali cewa mun gamsu cewa Allah ba zai raba mu da masoyinmu ba, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ranar gobe kiyama. Bilal fa daina yi kowa kiran sallah, yace to wa zan kira, zan kuma yi wa kiran sallah.
Bayan wanda nake so nake son gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu baya raye. Saboda shauƙin su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ya ce sanda Annabi ya shigo Madina komai ya haske, yana barin duniya sai muka ga komai ya mana duhu. Salawatu rabbi, a haɗa rayuwar Annabi ana ganinsa da ba rayuwarsa da ba a ganinsa. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Wannan jumla ba ta yi ba, wannan jumla ta sauka daga layi, wannan jumla ja'irar jumla ce. Wannan kalmomi naka mai da'awa, canja su, da'awarka ba ta yi amfani a wannan gabar ba. Maza maza ka janye ire-iren wannan kalmomin da wasu suke furtawa, ba abin da suke ƙara mana sai wahala a cikin aikin da'awa. Aƙalla aƙalla wannan kalmar taka wani zai kalle ka a matsayin maƙiyin Annabi, kuma za a ce kai ɗan cikinmu ne. Wannan wani irin aibu ne. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Menene jimlar ka za ta amfanar da mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya samu ga Annabi, in mun ga annabin to me zai mana? Kai ne dai ba abin da zai maka. Mu kai ma ba ma fatan a ce ba abin da annabin zai maka, don muna fatan ka ɗanɗani ruwan Alkausara a hannunsa. Ɗaya daga cikin abin da zai maka kenan ranar gobe kiyama. Na biyu kenan, in ka sha ruwan Alkausara a hannunsa mai albarka, ɗan uwa mai daraja, na biyu ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ya ishe ka falala ma a tashi alkiyama ka ganka kai yau ka ga Annabi, dan kaga wanda ya fi uba da uwa da dangi da masu kuɗi da sarakuna da duk wani annabi ma da Allah ya turo bai kai Annabi Muhammad ba. Yau kaga wanda kimarsa ita ce ƙololuwar mai kima a wajen Allah. Duk magabata fatansu da shauƙinsu shine Allah ya sa su ga Annabi ko a mafarki, ko a mafarkinsu cewa Allah ya sada su da su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamai, ko kuma kafin wannan hadisi da yake cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Wanda ya ganni a mafarki, Annabi ya ce ni ya gani, shaydan bai isa i kama da ni ba. Aƙalla idan ka ga Annabi to ka ga wanda shaidan bai isa i kama da shi ba. Duk wanda ka gani shaidan zai iya kama da shi, amma banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haramtawa, a ganin ka Allah zai haramta wa shaidan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ganin sa ya zama ba abu ne mai amfani ba? Me yasa ya zama to shaidan bai isa ya rikida? Shaidan yana da iko ya rikida ya zama duk kalar abin da yake so ya rikida ya zama, amma an haramta masa ya rikida ya zo a siffar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kai kuwa ya ba za ka so ka ga wanda an haramta wa shaidan ya rikide ya zama kamar sa ba? Wani lokaci ba ya kamata mu zama masu hankali ba. Ya kamata fa mu zama masu hankali, mu zama masu ladabi. Kada mutum ya dinga su'ul adabi a janibin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me annabin zai maka? Menene ko annabin ba zai maka ba? Menene ko annabin ba zai maka ba? Menene shi? Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Ya ƴan uwa, Imam Ibn Qayyim yana da wata magana, yana cewa yana daga cikin fa'idar da san Annabi sallallahu alaihi wasallam take haifar wa mumini, an yara al-mu'minu suratahu fi manamihi, shine mumini ya ga surar Annabi a cikin baccinsa. Yace kuma wannan bishara ce daga Allah yake wa bayinsa muminai, ba kowane bawa ba. A wani ƙaulin kuma bayinsa masu san Annabi, ba kowa ake wa wannan baiwar na ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wani daga cikin salaf yana cewa innal muhibba la yazalu yadhkuru mahbubahu, shi mai soyayya baya gushewa yana ambatar mai sansa. Fa idza kathara dhikruhu, idan ya yawaita ambatan Annabi, tala shauquhu, to zai zamanto shauƙinsa zuwa ga Annabi yayi tsayi, ya yalwatu, ya faɗaɗa. Fa iza tala shauquhu razaqahu Allahu ru'yatahu fil manami. Idan shauƙinka yayi yawa na san Annabi, sai Allah ya azurta ka azurtawa, sai Allah ya azurta ka ganin Annabi a cikin mafarkinka. Ka ji fa, razaqahu Allahu ru'yatahu fil manami, sai Allah ya azurta ka ganin Annabi din a cikin baccinka. Ashe ganin Annabi ma arziki ne, arziki ne wanda baya da na biyu. Allah ya sa ka ga Annabi, ashe ba ƙaramin arziki kai ba dan uwa, arziki ne mai yawa Allah zai azurta ka da shi. Ibn Hajar yana cewa ru'yatuhu sallallahu alaihi wasallam fin naumi, yin mafarkin Annabi fin naumi a bacci, min a'zami manaqib, wa hiya ala qadri ittiba'il mar'i lahu wa sidqi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam.
Wa sidqi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ƴan uwa masu daraja, ashe ganin Annabi hatta a mafarki ba ƙanƙanin lamari ba ne, lamari ne wanda yake da girman gaske. Akwai wani athar na Sufyan bin Uyayna, Allah ya ƙara masa rahama ya ƙara masa baiwa, yana da wata magana yake cewa man kana yuhibbu nabiyya sallallahu alaihi wasallam haqqan, ya ce duk wanda da gaske ne ba da gangan ba yana son Annabi, tamanna liqa'ahu, zai burace ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, washtaqa ilaihi, kuma zai zamanto ya sami shauƙi, ishtiyaq, ya je yana kwaɗaituwa da marari na ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa kuma wa akthara min as-salati alai, zai yawaita as-salati alai, yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Wa akthara min as-salati alaihi, zai yawaita yin salati zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƴan uwa masu daraja, ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramar daraja bace, ba ƙaramar kima bace ba, kuma baka da wani abu da zaka so ka gani sama da Annabi. Aƙalla idan muka yi lura, muka yi izina da wannan hadisi da muka karanta na Abu Huraira, hadisin da yake Bukhari da Muslim, cewa akan mujarrad na ganin annabin ake magana. Tsantsar ka ga Annabi kawai zaka iya ba da fansar dukiyarka da iyalanka kawai don ka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya ma buƙatar wani tawili. Haka wannan magana taka ya kai mai wannan bayani kuskure ce, barna ce, kuma ba abin da za ta jawo da a sunna wallahi sai ci baya, sai cikas. Ire-iren wa'annan alfatsin da kuke fitarwa ko dai da sunan menene, wallahi akwai kuskure, kuma mai da mutane suke baya, kuma ba abu ne da muke so a dinga irin wannan hayaniya da kuke ja mutane ba. Sannan janibin Annabi ladabi ake da kankan da kai, ladabi ake da kankan da kai. Ba magana akan Annabi fa, ba fa magana ba ne akan kowa fa, ba fa magana ba ne akan ko ragowar mutane fa. Sahabbai da kansu ba an ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.